Su kuma shugabanni, muna ƙara kira gare su, wajibi ne a kansu su yi abin da ya kamata. Sun dai ga halin da al'umma take, kuma al'umma ta nuna ya kamata cikin gaggawa su fitar da waɗansu tsare-tsare wanda za su kawo ma al'umma su. Wannan wajibi ne shugabanni su yi haka. Cikin tsare-tsaren da suka fito da shi zuwa yanzu, wancan Juma'a mun yi bayani, akwai shinkafa wadda aka ce za a raba ma talakawa tirela 20 jihar Katsina. Muka yi bayani muka ce in ka kawo shinkafa tirela 20 ka ce a raba wa mabukata a jihar Katsina, to ko shakka babu wani ma ba zai san ana rabawa ba, wani ba zai samu ba. Wanda ma ya samu kila bai wuce ya samu rabin tiya. To rabin tiya kawo wani ya same ta ko rana ɗaya ba ta isa gidan shi, kaga baka ɗauke masa komai ba. To a ƙarƙashin wannan muna ba da shawara ga gwamnatin jihar Katsina, tunda wancan tirela 20 daga gwamnatin tarayya ne, gwamnatin jihar Katsina ita ma ta taimaka ta cire wani abu daga cikin dukiyarta ta samo shinkafan nan a ƙara da wannan tirela 20 ɗin, yadda rabon zai ɗan ƙara buɗawa mutane da yawa samu, kuma a samu wani abu wanda ko da lalurar kwana ɗaya ko kwana biyu zai ɗauke ma wanda ya samu. Wannan shine shawarar da muke ba gwamnatin jihar Katsina. Sannan abu na biyu, gwamnatin tarayya ta ce za ta turo da shinkafa wadda za a karya farashinta ta dawo 40,000. Wannan shi ma zai taimaka, domin idan ta yawa shinkafar mai arha ya zamanto talakawa suna iya zuwa sai wannan mai arhai, to wannan zai taimaka talakawa same ta da kuɗi kaɗan, sannan kuma zai taimaka wajen karya farashin waccan ta kasuwa, sai ya zamanto al'umma ta samu sauƙi. Shi ma a nan shawarar da muke badawa shi ne, idan Allah ya sa an fito da wannan shinkafa wadda za a saida, to da Allah a yi wani tsari mai kyau yadda saidawar za ta je ko'ina lungu da saƙo na jihar Katsina. Kada ya zamanto iya birane ne kawai za a kawo shinkafan nan, domin su ma da suke zaune a ƙauyuka suna da haƙƙi cikin wannan alfarma ko wannan garaɓasa da gwamnatin tarayya za ta kawo. Don haka a wadata ta kuma, kada ya zamanto an kawo waɗansu 'yan buhuna a ce su ne za a sayar, ƙarshe ko mutane a je wurin a yi ta kokowa a yi faɗa wajen saye ɗin. A wadata ta ta wadata yadda kowane talaka ya san wurin da ake saidawa, zai iya zuwa kuma ya saya cikin sauƙi kuma a kan farashin. To idan an yi wannan shi ma zai taimaka. Shawara ta uku, gwamnatin tarayya ta fitar da albashi mafi ƙaranci ₦70,000, da gwamnati da 'yan ƙwadago duk sun yarda da wannan, har ma shugaban ƙasa ya sa ma dokar hannu. Wannan shi ma zai taimaka, domin duk da cewa ma'aikatan gwamnati kaso ne kaɗan a cikin al'ummar ƙasar nan, amma duk da haka nan idan albashin nan ya ɗan ƙaru, to kuɗin za su ƙara yawo, sai ga talakawa sun ɗan samu sauƙi. Domin idan ma'aikaci ya samu ƙarin albashi, zai je kasuwa, ɗan kasuwa zai shaida, zai je gona, masu aiki a gona za su shaida, sai ga mutane da yawa sun ɗan samu amfanin wannan ƙarin. Wannan zai taimaka. To da a ƙara sauke wa mutane raɗaɗi, muna kira lalle a yi duk tsarin da ya kamata a yi, sabon albashin nan ya fara je wa ma'aikata wannan watan na Ogas mai kamawa ko wanda muke a cikinsa. Wannan shi ma zai taimaka. Sannan muna kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, duk da dai har yanzu ba mu ji abin da gwamnatin jiha ta ce ba, za ta iya biya ko ba ta iya biya, ba mu ji ba. Amma kafin wannan muna kira ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina, in zai yiwu a jihar Katsina ma a ɗabbaka wannan 70,000 ɗin ta zama mafi ƙarancin albashi. Wannan zai taimaka wajen al'umma ta ƙara samun sauƙi. Gwamna, ka yi haƙuri, ko da kuɗin sun yi yawa, ka taimaka ma al'ummarka, ka ɗabbaka wannan 70,000 ta zama shine mafi ƙarancin albashi a jihar Katsina. In kai haka ka taimaki al'ummarka, kuma insha Allah ta'ala Allah zai buɗa maka inda za ka samu makwafin kuɗin da za ka bayar.
Su waɗannan suna daga cikin matakan da in aka ɗauka cikin gaggawa zai taimaka al'umma ta samu sauƙi na raɗaɗi da yunwa da fatara wanda take rayuwa a ciki. Mun faɗi talakawa, mu kuma mu ƙara haƙuri. Shugabanni kuma a ɗauki waɗansu matakai na gaggawa wanda za su taimaka wajen kawo sauƙi ga talakawa. Idan talakawa suka samu sauƙi, to duk maganar wani tunziri ko ruɗani ko zanga-zanga ko wani abu, insha Allah ta'ala babu ita, ta ƙare. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su ikon yin haka. Sannan 'yan uwa musulmai, wannan mutumin da ya samu kanshi a ƙunci kenan. A farko dama mun ce ko kana cikin ƙunci ko kana cikin ajin wadata. To shi ma wanda yake cikin wadata ɗin, shi kuma abin da ke kansa shine ya zamanto mai godiya ga Allah. Duk yadda ga ana shan wahalan nan, akwai wanda ko a kwalarsa bai ma san ana yi ba. Suna nan da yawa kuma suna cikin mu.